Dan Allah, tsakaninka da Allah, ya kai mai kallo na, ya kai mai saurare na, sallah koya maka aka yi? A ina kuka koyi sallah? Wa ya koya maka? Kawai mutum ya tsaya dan Allah ya wa kashi wani tambaya. Ni ba na buƙatar amsarsa, yayi maka kashi tambaya: dan Allah, wai ni wane a matsayin musulmi, kuma a matsayin sallah tushen musulunci, kuma a matsayin sallah gimshikin addini, a matsayin sallah abin da za a fara mun tambaya a ranar kiyama, dan Allah koya min aka yi? Dan Allah wa koya mini? Dan Allah shi zaka tambaya. Wallahi billahi alazim, duk wanda ya zama sallah ba koya mishi akai ba, kawai kamar ayatin nasa ne, to wallahi zai ta yi ne ya shiga cikin ƙarƙashin hadisin Annabi da ya faɗa cewa za a zo wasu ga al'umma za sun shekara 60, Annabi ya ce suna sallah amma ba su da komai a cikin sallah, za su gansu ma sun waye gari cikin arnawa, saboda Allah bai karɓi sallah ba ko ɗaya, saboda sun yi da suka gana bayan da annabin yayi ba. Da haka muhimmancin sallah ne yasa Annabi ya hau minbari, har aka mana istinbadin hukuncin sallah a saman minbari, saboda Annabi yayi. Annabi kuma da ya hau ba wai kawai dan jama'a su gan shi ba, a yayi ne dan su ga yanda yake sallah, dan su san cewa wai yanzu kalli sahabbai da Allah, kullum fa ba Annabi suke sallah fa, a bayan mai katin, a bayan mai katin shine Annabi, bayan suke sallah din. Amma Annabi bai ƙyale su ba, ya tunda suna ga yanda nake shikenan, bayan na koya musu ba. Annabi sai da ware rana guda ya hau minbari na musamman, ya mai da khutba gaba ɗaya matsayin yadda ake sallah, ya musu sallah sak a san minbari. Dan Allah, kai wa a gaban wa kai sallah? Wani kai ko gaban su ba kai sallah ba, kuma baka je aka koya maka ba, har yau kana sallah kuma kana ganin lahiya launi. Wallahi akwai hadari ƙwarai, tunda ku Annabi bai ƙyale sahabban ba, alhalin suna bayan sa kuma suna ga yanda yake yi, kuma shine yake koya yanda yake yi, amma bai ƙyale su ba sai da ya ƙara koya musu. Wannan ke nuna cewa ni da kai da ke, wallahi ba mu isa mu yi ibada ba ko mu yi sallah haka kamar yadda muka ana yi ta karɓu, har sai mun an koya mana wanda annabin yi. Daga kowa makaranta, wallahi in dai wannan amsa ita ce baka taɓa koyi sallah a makaranta ba, ba a makaranta ko ka taso ne kai musulmi cikin ƙasar musulmi ana sallah, kai ba kana yi, a yi rukuyi kamar da ake rukuyi, a taso kamar ake tasowa ko, to wallahi kana cikin hadari. Kuma akwai yiwuwar ka fara cikin wanda irin musi'u salat, wanda ya bubbuga sallah, Annabi ya ce mishi ko ma kai sallah am don baka yi sallah ba. Ƙarshe ce mishi: "Wallahi wallazi ba'asaka bil haqq, na rada da wanda ya aiko ka da gaskiya ce ya Annabi, ban iya wata sallah in ba wannan ba." Annabi ce: "Aiko kuwa kul, wallahi da ka mutu kana sallah, ka mutu ba akan tafarkin addini na ba ni Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam." Da haka ashe koyar ta ake yan wa, zuwa ake makaranta. Yan wa, wallahi ka iya komai, ka iya math, ka iya physics, ka iya chimie, ka iya practice na komai, injiniya ne ka iya gini, za a gina, kun iya practice, kun iya komai, theory ta zauna, theory ya zauna, amma wai theory sallah ne bai zauna ba, practice sallah ne bai zauna ba. Ka je likita za ka yi aiki, ba kawai allura ka baka zo ka soka mata allura ba, sai da ka je koya maka na tsotsa allura ba, ba ai maka theory ta, an karza da kai allura kaza za a yi, kaza za a yi, ga treatment, ga treatment, sai aka ɗauko ka an terrain aka koya maka ta an practice. Kuma da Allah ya sallah addinin Allah ya ce baka je ba ka da lokaci, wallahi kowa zai gamu da Allah. In dai kai ka iya komai a rayuwa, kawai sallah ce baka iya ba, kuma wai kana da lokacin ka je ka karatun komai, ba ka da lokacin ka je ka yi karatun sallah ko bayan kuma wannan sallar kowa ittifaqi rukunin musulunci ne. Yau na ce na wa sallah na zama arne, babu wani saɓani akan mazhaba guda huɗu gaba ɗaya, babu wani wanda ya sha iska wani shehi ya zo ce a in mutum ce bai yayi sallah musulmi ne, wallahi babu shi, babu uzuri kuma akan haka. Kuma shi ne abin da za a fara maka bincike, ba rayuwa ba. Da haka wannan dai fadakarwa ce nake yanwa akan wannan gaba, insha Allah.